Ana ci gaba da sauraron shari'ar gwamnan Kano tsakanin Dr. Nasiru Gawuna da gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa ƙararrakin da aka dinga gudanar shari'a a baya. A yanzu dai haka tuni jam'iyyar NPP tana ganin cewa a wannan mataki na kotun ƙoli su ne suke da nasara, inda jam'iyyar APC ma suke ganin suke da nasara. Don tuni 'ya'yan jam'iyyar APC sun fara raba kayan rantsuwa da za a rantsar da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna matuƙar aka ƙwace kujerar a hannun Injiniya Abba Kabir Yusuf, wanda ya kasance shine halastacce kuma zaɓaɓɓen gwamnan jihar Kano da al'ummar Kano suka zaɓa. Sai dai wasu masana suna ganin cewa bai kamata jam'iyyun mulki su dinga amfani da ƙarfin mulki suna ƙwace kujeru tare da musgunawa jam'iyyoyin adawa ba, domin kuwa hakan na iya haifar da matsala ta tsaro tare da matsaloli daban-daban a fannoni daban-daban idan aka ce za a ci gaba da gudanar da rashin adalci a ƙasa. Don haka wasu jam'iyyun suke ganin cewa wajibi ne a bar wanda ya ci zaɓe ya ci gaba da gudanar da mulki, inda suke ganin cewa wannan gaba wajibi ne a bar gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, tunda shine al'ummar jihar Kano suka zaɓa. Inda a shekaran jiya ne kafin jiya kotun ƙolin ta fara sauraron shari'ar gwamnan Kano, tuni wasu kwamayyar ƙungiyoyi na malamai suka yi zama domin tabbatar da cewa sun miƙa kokensu ga gwamnatin tarayya lallai a bar gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa yanda suka amince da kamun ludayinsa yanda baya nuna ɓangaranci. Sai dai wasu suna ganin cewa lallai dawo da Dr. Nasiru Yusuf Gawuna gwamnan jihar Kano dawo da jihar Kano bayan duba da yadda suka gudanar da mulkin su na jam'iyyar APC tsawon shekara 8, kuma tare da shi aka gudanar ba tare da an samar da ci gaba mai ɗorewa a jihar Kano ba, illa da fannin ilimi da wasu fannoni da daban-daban suka samu tawaya tare da tangarɗa a mulkin nasu na jam'iyyar APC. Wasu kuma suna ganin cewa lallai Dr. Nasiru Gawuna matuƙar aka karɓi kujerar aka bashi ba lallai ba ne a haifar wa Kano ɗa mai ido, duba da yadda wasu masu buƙata suka zuba hannun jarin su akan Dr. Nasiru Gawuna tare da wasu manyan 'yan siyasa da 'yan kasuwa wanda suke so su amfani da kujerarsa domin musgunawa al'umma ko kuma su yi ci da ƙarfi a wasu fannoni daban-daban. Don haka a yanzu a matakin da ake jihar Kano tana buƙatar gwamna ne irin Injiniya Abba Kabir Yusuf wanda baya nuna ɓangaranci tare da nuna cewa wancan ba ɗan jam'iyyarsa ba ne ko wariyar launin fata. Don haka yanzu shari'ar tuni ta ɗau zafi, ana ganin cewa jam'iyyar NPP ce za ta yi nasara a kotun ƙoli, yanda masana shari'a da tsofaffin alƙalai da tsofaffin Attorney General na ƙasar wanda suka riƙe mukamai daban-daban a fannonin shari'a suke ganin cewa lallai tun a shari'ar da aka gudanar a kotun sauraron ƙararraki zuwa kotun ɗaukar ƙara, lallai ba a gudanar da shari'ar da ta dace akan gwamnatin jihar Kano ba, duba da Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin shine gwamna ɗaya tilo a Najeriya wanda aka samu ƙuri'ar da ba a zuba wani ɗan wata jam'iyya ba. Sannan shine gwamna ɗaya tilo wanda kusan al'ummar jihar Kano suka fito domin su je raka shi a rantsuwarsa. Don haka ake ganin cewa mafi yawan al'ummar jihar Kano suna ƙaunar Injiniya Abba Kabir Yusuf. Idan ma kuma ana zargin Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin da zargin rusau ne a jihar Kano, to kar fa a manta cewa lokacin da yake yaƙin neman zaɓen sa yayi yaƙin neman zaɓe ne tare da cewa zai rushe wasu wajaje, kuma al'ummar jihar Kano suka sa halimai. Don haka babu laifi bisa wancan rusau da yayi, don haka bai kamata a karɓi kujerar tashi ba, duba da yanda gwamnan Kano Injiniya Abba Kabir ya ɗauko salon gyara jihar Kano tare da cewa shi ba ya zo ba ne don ya nuna wariyar launin fata. Da haka Injiniya Abba Kabir Yusuf ɗin ya ce shi babu tsimi babu dabara, domin kuwa dukkan abin da Allah ya kaddara mai zai samu shine nashi. Don haka shi baya damuwa da dukkan wani abu da mutane suke yi, don haka ana yi ne domin a hana shi gudanar da ayyukansa na yau da kullum a faɗin jihar Kano. Don haka shi kuma ba zai kakkauta wajen gudanar da wancan ayyuka da al'ummar jihar Kano suka ɗora mai nauyi ba. Don haka al'ummar jihar Kano a fannoni daban-daban tare da ɓangarori daban-daban tuni suka fito suka yi zanga-zanga cewa lallai suna da muradin a tabbatar musu da gwamnan su da suka zaɓa. Ba sa muradin gwamnan jihar Kano wanda kotu ta tabbatar da shi, wato Dr. Nasiru Gawuna, yanzu sun fi son a tabbatar musu da nasarar su wadda suka je suka bi layin zaɓe kuma suka zaɓa, wato shine Injiniya Abba Kabir Yusuf. Yanzu dai haka ana ci gaba da gudanar da shari'ar a babban birnin.